Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin English, ci gaban darussan First Step kashi na biyu. A wannan darasi, za mu koyi yadda za a yi amfani da kalaman da muka koya a darasin farko domin mu fara gina jimloli. Don haka, yau za ka koyi jimla ta farko daga cikin Turanci idan da baka taɓa sanin kowacce ba. Idan muka duba da kyau, waɗannan su ne kalaman da muka koya a darasin farko. Don haka, yau za mu koyi yadda za ka yi amfani da kowanne daga cikin waɗannan wurin yin haɗa jimla. Abu mai muhimmancin da ya kamata mu sani shine yadda muka fassara waɗannan kalaman a darussan baya, haka fassaransu yake, baya canzawa ko kuma ba zai canza ba sai in an canza wannan fassara ɗin ta amfani da wasu kalamai ɗin daban. Kamar yadda muka ga nan aka ce I, kullum fassaran yana nufin ni. Idan muka ce you na nufin kai ko ke ko ku. Idan muka ce we muna nufin mu. He na nufin shi. Idan muka ce she na nufin ita. Idan muka ce they na nufin su. To, tunda mun san wannan a yanzu, mu samo wata kalma ɗaya daga cikin Turanci wacce za mu yi amfani da ita wurin cewa wani abu da ɗaya daga cikin waɗannan kalamai da muka sani daga darasin baya. Yanzu lokaci ne ya yi, ko kuma in ce yanzu lokaci ne da za ka samo abun rubutu kusa da kai. Mu ɗauki wannan kalma mu ce come, ko kuma mu kira ta traditional name, ko kuma in ce ta yadda muke kiranta come, amma asalin kiran ya yi kama da come. So don haka kada ka ji na manta a cikin wannan darasi na ce come ko na zo na ce come, duka abu ɗaya nake nufi, wannan kalma ɗin ne. Fassarar wannan kalma shine zo. Idan muka ce come muna nufin, ma'ana yana daidai da, in muka sa wannan alama kamar yadda muke a mathematics, yana nufin daidai da. To nan come yana daidai da zo a cikin Hausa. A Turanci idan ina so in ce ka zo, zan yi amfani da wannan. A Hausa idan ina so in ce ka zo, zan yi amfani da wannan. To, yau abun da za mu yi amfani da shi, ko kuma in ce kalmar za mu yi amfani da ita, za mu yi amfani da zuwa ne, ba iya zo ba. Idan kana so ka ce zuwa, za mu yi amfani ne da coming. Haka na nufin zuwa. Ma'ana coming na daidai da zuwa a cikin Hausa. Na'am, zuwa. To, in muka yi amfani da wannan kalma zuwa, ashe mukan iya faɗin wani abu da waɗannan kalamai da muka koya a baya. Nan na ce yana nufin ni, ashe idan na zo na sa zuwa a gaba, kaga na yi jimla da take cewa ina zuwa. To amma mu ɗauko ma'anansu ɗaya-ɗaya. Misali nan I muka fassara shi da cewa ni. Sai ka zo ka ɗauko a misali a cikin Turanci ka ce I, sai ka zo ka ce coming. Idan ka rubuta haka ka ce I coming. Mu ɗauko fassararsu ɗin ma mu sa su kamar yadda muka sa na Turancin. Ma'ana yanzu za mu ɗauko ni mu sa a nan, sannan mu ɗauko wannan zuwa mu sa a nan. Sai mu ce ni, sai mu zo mu ce zuwa. Kamar yadda muka yi da I da coming, nan ma mun yi da ni da kuma wannan zuwa ɗin a Hausa. Ina kamanta mana su da Hausa ne domin mu gane yadda za mu faɗa idan muna so mu faɗi wani abun da ya haɗa waɗannan kalamai. Sannan kuma idan na haɗa maka da Hausan, za ka gane illan rashin sa ɗaya daga cikin waɗannan. Sannan kuma za ka gane yadda za ka iya fassara su Idan ka yi ɓarna, har za ka gane lallai ɓarna na da misali yawa ko kaɗan. So, yanzu mun gane yadda muka shirya su daga Turanci, kuma ga yadda muka shirya su da Hausa. Abin da za mu yi yanzu shine mu fassara ko kuma mu karanta mu ji ya kiran yake. Idan muka ce "I coming", kamar a Hausa ka ce "ni zuwa ne". To mutum ne ya zo ka kira shi sai ya ce maka "ni zuwa". Kai kanka ka san akwai abin da yake da buƙata a cika masa, ko kuma kalmar da ake buƙata a ƙara masa domin maganarsa ta fita daidai yadda ya dace. Yaya yake? Shine in za ka mai gyara, za ka mishi gyara da ina a nan. Ma'ana za ka ce mishi za ka sa ina a tsakani, sai ya zama ni ina zuwa. Shine daidai ya kamata ka faɗa. Tunda har kai ka iya mishi gyara a nan ta hanyar kawo wannan kalma, ni ma a cikin Turanci, in har ka ce I ka sa coming, lallai kana buƙatan wani ciko a nan. Wani kalma ko kuma wace kalma ce za ta yi min wannan ciko ɗin idan ina so in gyara wa wani da ya faɗi "I coming" a Turanci ya koma jimla mai kyau? Wannan kalma ɗin ita ce am. Za ka rubuta wani abu kamar haka. Am. Ma'ana za ka ce "I am coming". Shi ne ka yi jimla daidai. Yanzu sai na tambaye ka, menene fassaran am? To ai tunda har ka san wannan, in ce tunda har ka san wannan na wannan ne, ka san wannan na wannan ne, za ka gane wannan kuma na wannan ne. Ashe I na nufin ni, sannan am na nufin ina, sannan coming na nufin zuwa. Don haka yanzu congratulations, ka samu wasu ko kuma ka samu wani hanya da ka bi kai jimla mai kyau wacce take mai ma'ana a cikin Turanci. Don haka idan na ce "I am coming", ina fassara shi ko kuma fassaran shi a Hausa shine ni ina zuwa. Shikenan. Wasu lokutan za ka ji mutum ya ce kawai ina zuwa, ba sai ya ce ni ina zuwa ba a cikin Hausan mu. Kuma haka a cikin Turancin ma ana iya yanke nan sai a zo a ce "I'm coming", ma'ana ina zuwa. To amma dalili da mu koyo muke yi, ba za mu koyi wani abun mu bar wani abun ba. Idan ka zo ka goge kai da kanka, za ka iya yadda wanda kake so, ka sa wanda kake so, kuma ka san menene illan haka ɗin. Amma yanzu za mu koye su ne gaba ɗaya. Na yi amfani da I, yanzu na yi jimla. Congratulations, mun samu jimlar mu ta farko. Za mu je a na gaba, mu ce wannan na I. Saura mu ɗauki you mu jimla. To, idan ka ɗauko you, ka ce you, ko kuma mu yi shi da jar kala, mu ce you, sai muka zo muka ce coming. In mun fassara maka, ko kuma in har ka ga darasin baya ka san me fassaran you, yanzu kuma ka san menene fassaran coming ta hanyar duba nan, za ka gane, okay, ai a Hausa kamar ka rubuta you a matsayin kai. Mu ɗauki fassaran kai ɗin, tunda muka ce you na ɗauke da fassarori da yawa, akwai kai, akwai ke, akwai ku. To mu ɗauki fassaran shi na kai ɗin sai mu yi misali nan da shi. Idan ka ce kai, okay, mu ce kai, sai muka zo muka sa nan coming a matsayin zuwa. Haka kuma shi ma kamar yadda muka yi wa I dai, idan wani ya zo ce maka kai zuwa, ka san dai da matsala, akwai abun da yake buƙatan ciko, ko kuma a cikin jimlar san akwai gyaran da yake da buƙata domin jimlar ta fita mai kyau. Gyaran nan wanda ake buƙata a yi shine, in a Hausan Za ka ce ai za ka ce ne kai kana zuwa. Yadda za mu ce kai kana zuwa, za mu yi amfani ne da misali kana shine gyaranmu. A cikin Turanci idan ka ce you coming, nan ma ka ce kai zuwa ne, baka nuna kana ɗin a nan ba. Ma'ana ni ma yanzu akwai kalaman da nake so a nan domin in gyara maka turancinka ya yi ma'ana. Gyaran nan mai sauƙi ne shi ma, sai dai kuma idan muka duba ba am ne za mu sa ba, domacin me kana ne muka ce a nan, ba ina ba. Kana yadda ake rubuta shi daban ne da ina. Don haka gyaranmu na nan yau shine are, sai mu ce you are coming, ma'ana kai kana zuwa. Yanzu ka san fassaran are shine kana a cikin Hausanmu. So yanzu wannan jimla ita ce jimla ta biyu, ma'ana you are coming ita ce jimlarka ta biyu idan baka taɓa yin wata jimla a cikin Turanci ba, ko kuma in ce jimlar da kai mai kyau. Sai abu na gaba, za mu tsallake sauran ma'anonin you ɗin nan, za mu ɗauki kana ɗin nan kawai mu bar shi a haka. Mu ɗauki ma'anar we. Idan muka ɗauki we muna so mu jimla da ita, sai muka ce we, mu ce we, sai mu sa coming a nan. Wannan we coming da muka sa, kamar ka ce mu, sai ka ce zuwa. Ina muka samu mu? Mu shine fassaran we, in har ka ga darasin farkon wannan bidiyo. Don haka yanzu gyaran da za ka yi wa mutum idan ya ce mu zuwa shine za ka ce mu muna zuwa. Mu muna zuwa. Ni kuma a Turanci da mace in gyara wa mutum zan ce we are coming. Are yakan iya ɗaukan ma'anan muna kenan. Ma'ana are ya ɗauki ma'anan kana, sannan are kuma har yanzu ya ɗauki ma'anar muna. Duka ya haɗa shi kaɗai. Mun samu sauƙi yanzu, mun fahimci wannan. Wannan ita ce jimla, in ce jimlarka ta uku wacce ka yi ta daidai, ko kuma in ce jimlarka ta uku a cikin Turanci. Yanzu tun da mun gane gyararraki da ake samu, ashe zan iya zuwa kai tsaye kawai in zo in yi sauran, sai in zo in ce he, sai in ce coming. He coming. Abin da nake nufi, shi, zan ce zuwa. Sorry. Shi zuwa. Menene gyaran a nan? Bari mu sa kalan da ta dace nan, blue. Ma'ana nan, shi, sai aka ce zuwa. Kalan fassaran da ya dace shine shi yana. Wannan yana ba za mu yi aiki da are gurin gyara shi a cikin Turanci ba. A Turanci idan muna so mu sa yana, za mu yi aiki ne da is. Yanzu mun yi introducing abu guda uku, ma'ana mun gabatar da abu guda uku. A jimlar mu ta farko mun gabatar maka da am. Muka ce am shi ke aikin ina. Mu ce a jimlar farko muna da am. Jimla ta biyu mun yi aiki da are. Jimla ta uku mun yi aiki da are ɗin, sannan jimla ta huɗu nan yanzu mun yi introducing ko kuma mun gabatar maka da is. Waɗannan abu uku su ne ake ta jujjuyawa a cikin waɗannan kalamai guda shidan nan, har ma bakwai na ɗayan da muka bari a darasin baya. Don haka yanzu in zan yi wasu jimlolin a gaba, zan iya zuwa in ɗauki she, sai in ce She, sai in ce coming. Menene fassarar she coming? Yana nufin a Hausa shine ita. Muka ce she na nufin ita. Don haka ita, sai muka ce, sai mu ƙarasa da zuwa. Fajjaran misali wani ne ya zo ce maka ita zuwa, kaga zaka ce mishi, "Ok, kana nufin ita tana zuwa ne?" Idan ka faɗi haka, mu kuma a cikin Hausa, ok, a cikin Hausa ne haka, mu kuma a cikin Turanci, misali zan gyara maka Turancin ka, kace she coming, sai in ce ai kana bukatan ka sa she is coming. Idan muka duba is da aka sawa he, irinsa ake sawa she. Wannan ita ce jimla ta gaba da ka koya yau. Sai kuma wata jimlar kamar haka ta ƙarshe, ita ce muna so mu ce suna zuwa, sai mu ce they, ma'ana su, sai kuma mu ce zuwa. Za mu amfani da coming wurin cewa zuwa. To, a Hausa yana daidai da kace su zuwa. Idan mutum ya ce su zuwa, za ka gyara masa ta hanyar cewa su suna zuwa. A cikin Turanci gyaran shi ne za ka ƙara dawo da are. Don haka yanzu wannan jimlar ka ta shida mai kyau a cikin Turanci yau. To, yanzu dai ko ba komi mun koyi abu masu muhimmanci a cikin Turanci. To, abin da nake so ka riƙe yanzu shine I yana aiki ne da am, you na aiki da are, we na aiki da are, sannan he na aiki da is, sannan she na aiki da is, sannan they na aiki da are. Kamar dai yadda muka gani a cikin jimlolin nan. Yanzu abin da za ka riƙe a nan shine wannan, ka tabbatar ka riƙe. Ma'ana, masu koyon Turanci muna samun matsala sosai wurin riƙe I ne yake da am ko I ne yake da you, yake da are misali, sorry. You kuma shin is ne ko kuma are ne ko kuma am? To, kwata-kwata abun guda uku ne. Ma'ana muna da are ne da am da kuma is. Ka yi ƙoƙari ka iya raba su a tsakanin waɗannan kalamai da muke da su. Idan ka yi haka, ka yi babban abun da muke so ka yi a cikin wannan darasi ɗin. A darasi na gaba, za mu ba da misalai da yawa ta yadda za ka yi amfani da su waɗannan da wasu kalaman daban. Don haka yanzu assignment za mu baka shine mu ɗauki wata kalma ɗaya mu ce kamar cooking, na nufin girki. Ka yi amfani da kalmar cooking, ka yi canza wannan kalmar coming, sai ka sa kalmar cooking, sai ka fassara kamar dai yadda muka bi step by step muka fassara maka waɗannan kalamai ko kuma waɗannan jimloli. Idan ka yi hakan, kakan iya rubutawa a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Idan kuma kana cikin group namu na WhatsApp, za mu baka assignment naka na musamman. Mun gode har kullum. Idan kana so ka joining group namu na WhatsApp har kullum, a number ita ce 1 081 28 14 18 16. Ku yi mana magana ta WhatsApp domin ku shiga group namu na WhatsApp. My New Science School, mun gode har kullum. Kada mu manta mu yi liking, mu yi sharing, mu yi commenting da wannan assignment da na bayar. Sannan kuma mu yi subscribing inda ba mu yi ba. Hakan ba ƙaramin taimakawa zai ba wurin yaɗa wannan lesson ɗin.
Mun gode har kullum Mani Science School, muna masu yi muku fatan alkhairi.